Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Tarkashin nan za dai ku da hankalin ECOWAS da Faransa da Amurka ya gagarumin matuƙar tashi yayin da suke tunanin cewa tabbas hakan su da kuma burukan su ba zai taɓa cika ba akan jamhuriyar Nijar, sakamakon manya-manyan makaman yaƙi da kuma sojojin ƙasar ta Rasha da Vladimir Putin ya turo su zuwa jamhuriyar Nijar, da kuma manya-manyan makamai waɗanda za su iya hatta kakaɓo jiragen makiya a sama. Sai dai ku ji irin korafin da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta da kuma irin koma bayan da ta hango zai mai da ƙasar ta Nijar ɗin matuƙa suka ci gaba da mu'amala da Rasha. Haka kuma zalika dai, kamar yadda kuke kallon wannan bidiyon nan dai, shine lokacin da ƙasar ta China ta ba wa jamhuriyar Nijar dala miliyan 400 rance domin ci gaba da gudanar da wasu ayyuka a jamhuriyar Nijar, musamman ma da irin furucin da Firayim Ministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya faɗa akan dalilin da yasa suka ciyo wannan bashin na dala miliyan 400 da kuma abubuwan ci gaban rayuwa da za su yi a jamhuriyar Nijar da wannan kuɗi. Da dai sai ku gyara zama tsaf domin ku ji irin furucin da Firayim Ministan ƙasar ya yi wa 'yan ƙasa akan wannan ciyo bashin kuɗi dalar Amurka naira miliyan 400 daga ƙasar ta China. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO sun dai koka akan zuwan sojojin ƙasar ta Rasha jamhuriyar Nijar tare da makaman yaƙin da suka to da su. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta ce cewa sam wannan bai kamata ba, kuma kazalika an take haƙƙin dimokuraɗiyya, domin bai kamata a ce Nijar kai tsaye ta ce za ta ci gaba da ƙulla mu'amala da Rasha ba. Kamata yi a bari domin a san yadda za a samo sulhu domin nan gaba a dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma kazalika ƙungiyar ECOWAS tana ganin cewa tabbas zuwan sojojin Rasha da kuma makaman nan da aka kawo hakan shine ke ƙara nuna kan cewa ba fa lalle ba ne Nijar ta amince ta dawo cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Kuma kazalika ganin suke fa zai yi wuya Nijar ta ɗiba ƙanƙanin lokaci domin mai da mulki ga dimokuraɗiyya. Ita dai burin ƙungiyar ECOWAS shine dai a yau a waye gari akan cewa an dawo da mulki ga fararen hula a jamhuriyar Nijar, kuma kazalika Nijar ɗin ta dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Haka zalika Amurka da Faransa san ba su ji daɗin ƙulla mu'amalar Nijar ɗin da ƙasar ta Rasha ba, yayin da ma har Amurka ta ce cewa tabbas Nijar dai akwai abubuwan da take wanda bai dace ba, yayin da ta zagaya za ta fara sayarwa da Iran da makamashin uranium wanda kuma da shi ake haɗa nukiliya, wanda Amurka dai ta zargi cewa tabbas Nijar za ta yi kingancin aiwatar da haka domin nan gaba sai ta yi nadamin ƙulla mu'amalarta da Iran da kuma Rasha. Sai dai su kuma dubbannin al'umma dai a jamhuriyar Nijar kawai gani suke fa mu'amala da Iran da kuma Rasha shine abin da ya dace, musamman ma a kwanan nan yadda Iran din ta fara ta da hankalin kafuran duniya, wanda kuma duk wani musulmi a duniya mun san dole ya yi farin ciki da irin harin da ƙasar ta Iran ta kai Isra'ila.
Ta sanar da ciyo bashin kuɗi ga kamfanin man fetur na CNPC na China ta hanyar jingina wa China man fetur da Nijar ɗin za ta haƙo a tsawon shekara ɗaya a nan gaba. Gwamnatin mulkin sojan ta ce ta ɗauki wannan matakin ne domin fuskantar wasu matsaloli kamar tsaro da ke addabar ƙasar da kuma ƙaddamar da wasu ayyuka na ci gaban ƙasa da al'umma. Ko yaya al'ummar ƙasar ke ganin wannan al'amarin? Amsa a cikin wannan rahoton da wakilinmu a Yamai Gazali Abdu Tasawa ya haɗa mana.
Kuɗi tsaba miliyan 400 na dalar Amurka, kwatankwacin sefa miliyan 220,000 da 'yan kane dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta karɓa bashi a hannun kamfanin man fetur ɗin na CNPC na ƙasar China, wanda ke mallakar kaso 76 cikin 100 na gangar mai 110,000 da Nijar za ta dinga haƙowa a kowane yini, ta riƙe 20,000 a cikin gida, 90,000 zuwa kasuwar duniya. A ƙarƙashin wannan yarjejeniya, Nijar wacce ke da kaso 24 cikin 100 na wannan man fetur nata, za ta dinga biyan bashin kuɗin nata ne kai tsaye ga ƙasar China da man fetur ɗin nata a tsawon shekara ɗaya, tare da biyan kuɗin ruwa kaso 7 a cikin 100. Kuma Firaministan ƙasar Nijar Malam Ali Lamine Zeine ya bayyana wasu daga cikin muhimman ayyukan da suke sa ran za su yi da waɗannan kuɗaɗen bashi da suka karɓo.
Nous allons utiliser ces ressources.
Ya ce za mu yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ta hanyar aiwatar da buƙatu mafi mahimmanci ga ƙasa. Da farko dai za mu saka su waɗannan kuɗaɗe a fannin matakan tsaro a ƙasa ta hanyar sayan makamai da za mu tsare ƙasarmu da iyakokinta. Za mu bunƙasa kuma Harkokin noma da samar da kamfanonin sarrafa kayan gona. Za mu inganta harkokin kiwon lafiyar al'umma. Kana za mu yi ƙoƙarin biyan wani kaso na basussukan ƙasa da ƙasa da ake bin ƙasar Nijar, musamman tun bayan takunkumin tattalin arzikin da aka saka mata bayan juyin mulki. Kana za mu biya wasu basussuka waɗanda 'yan kasuwa da 'yan kwangila na cikin gida suke biyar gwamnati.
Puissent évidemment rentrer dans leur droit.
Tuni dai waɗansu ƙungiyoyin da ke goyon bayan gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka soma bayyana gamsuwarsu da matakin ɗaukar bashin kuɗin, wanda suka ce zai taimaka ga rage jerin matsalolin da suka dabaibaye ƙasar. Malam na Yusa Jumarau, babban magatakarar ƙungiyar MPCR, na daga cikin masu wannan goyon baya.
Lalle wanda adda ne ake iya ba bashi, kuma ai abin da ya sa gwamnati ya haka nan saboda bayan ECOWAS ta mana wannan inda ta yi muna yuma, ita ma ta bita. Yanzu yau kun gani tsunzurtan kuɗin ga da muka samu hannu wata hanya za shigo mu. To wannan duk 'yan ƙasa kamar su alfahari da shi. Yanzu abin da muke kira ga gwamnati, mutane sun ji jiki da wannan kuɗin, a yi nazari a sa su hanya ta ƙwarai, mu ci gaba da aiki.
Ko ma dai ake ciki, yanzu 'yan Nijar sun zura ido su ga ko bashin kuɗin da gwamnatin mulkin sojan ta ciyo wa Nijar ɗin a wannan karo zai taimaka ga ci gaban ƙasa da inganta rayuwar al'umma, ko kuma dai za ta ci gaba da kasancewa gidan jiya noman goje.
Dangantaka dai na ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar ta Rasha ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Vladimir Putin. Yayin da dai a cikin kwanan nan dai a ga irin manya-manyan makaman yaƙi na kakaɓo jirage, wanda za mu iya cewa tabbas Nijar ta jima ba ta samu irin waɗannan makamai ba sabbi, kuma tare da nuna musu babu wariyar launin fata ko kuma a nuna musu cewa abin da arzikin ƙasarsu shi ake buƙata. Ita dai Rasha, duk ƙasar da yake mu'amala da Rasha, masu sauraro za ku iya ba da bayani. Haka kuma zalika dai duk ƙasar da take mu'amala da Faransa, masu sauraro za ku iya ba da bayani. Haka zalika duk ƙasar da take mu'amala da ƙasar ta Amurka, masu sauraro kuma dai duk dai za ku iya ba da bayani. Don fa tabbas al'ummar Nijar dai sun ce cewa an jima ana ruwa ƙasa na shanyewa sakamakon irin mulkin mallaka da ƙasar ta Faransa ta jima tana a jamhuriyar Nijar. Don haka dole ne fa yanzu lokaci yayi, kuma kazalika idon su ya buɗe, a bar su su yi abin da suke so, tunda dai ƙasa tasu ce. Kuma tabbas da ce cewa demokaradiyya tana tsina na haske a jamhuriyar Nijar, da fa babu abin da zai sa 'yan Nijar su juya demokaradiyya baya. Amma sakamakon an jima ana demokaradiyya kuma babu wani abin a zo a gani, kuma kazalika an jima ana mu'amala da sojojin Amurka da sojojin Faransa, amma kuma kazalika babu abin da suka tsinana na a zo a gani. Shi yasa dai suke tunanin cewa tabbas lokaci yayi fa, kuma kazalika dan zaki ya girma ya gane inda yake masa ciwo. Hakan dai ma dai yasa al'ummar Nijar suka fito zanga-zanga a birnin Yamai akan suna buƙatar ficewar sojojin ƙasar ta Amurka kwata-kwata daga cikin jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai a baya suka yi a lokacin da suke buƙatar ficewan sojojin ƙasar ta Faransa. Kuma dai daga ƙarshe dai sun ci nasara, sojojin Faransa sun kama gaban su. A yanzu dai a halin da ake ciki dai sojojin Amurka sama da mutum 1,000 ne dai suke jibgi a jamhuriyar Nijar. Kuma kazalika 'yan ƙasa dai sun ce cewa ba sa buƙatar ci gaba da ƙulla mu'amala da sojojin Amurka. Sai dai kuma tabbas abin ya yi wa Amurka zafi, domin fa ba kowace ƙasa ba ce za ta iya nuna Amerika yatsa kuma za ta ce cewa ba ta buƙatar su. Sai kuma kwatsam a ga wata ƙasa a cikin Afirka, Afirka ma dai ƙasar ta a ƙasashen Afirka ta Yamma, wato jamhuriyar Nijar, tana fito na fito da ƙasar ta Amurka akan cewa ba ta ƙaunar sojojin ta ci gaba da zama. Tuni dai Amurka dai ta ga gwara ta kwashe sojojin nata a jamhuriyar Nijar, hakan shine mafita, kuma kazalika hakan shine sulhu. Amurka dai ta bayyana kan cewa za ta fara shirye-shiryen kwashe sojojin nata nan ba da jimawa ba daga jamhuriyar Nijar ɗin.